Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. A lokacin da shahararriyar fim Nafisa ta yi magana akan haihuwa barkatai. A cewarta, cikin ma'anar maganarta, wato mutane suna haihuwar 'ya'ya su rasa yadda za su yi da su, hakan ba daidai ba ne. Ta yi maganganun makamanta wannan a cikin zantawar da aka yi da ita. Mutane da yawa sun alakanta waɗannan kalamai da ta yi da cewa almajirai take nufi. Wanda ke kan gaba wajen yi mata wannan fahimtar shine Naziru Sarkin Waƙa, wanda shine wanda ya jibanci yaɗa wannan fahimta ta cewa wannan baiwar Allah ta soki almajirai. Na kalli comment da yawa daga cikin masoya Nafisa suka yi, da yawa ba su sun yi inkarin cewa almajirai take nufi, sun ce haihuwa take nufi gaba ɗaya, bai taƙaita akan almajirai ba, a'a, ya shafi dukkan wata haihuwa da mutane suke yi ba za su iya riƙewa ba. Amma kuma da yawa wasu daga cikin masoyan nata da wasu daga cikin waɗanda ke goyon bayan Naziru sun ce almajirai take nufi. Akwai wanda ya kira ni kaɗan a waya ya tabbatar min da cewa almajiran take nufi, kuma ta yi gaskiya, domin kuwa ana haihuwar almajirai, iyaye suna haihuwar 'ya'ya su tura su almajirci. Idan sun tura su, ba wata kulawa da suke ba su, suna barin su yaran suna wulaƙanta, inda suke girma a titi, kwana waccan rumfa, kwana sauran wancan gida, kwana ƙofar wancan shagon. A haka da yaro zai taso babu wani cikakken gata, wanda daga ƙarshe yana iya koyar 'yan sace-sace da dai abubuwa waɗanda suke ba masu kyau ba. To wannan kalamai da ta yi, akwai amsoshi da aka bata. Daga cikin manyan amsoshin da aka bata, ko ma mace amsa mafi girma da aka bata, shine an juya mata abin da ta faɗi akan wani zuwa kan ire-irenta. Aka ce ‘'ya'yayen da aka haifa 'yan fim, wato 'yan fim waɗanda iyayensu suka haife su suka ba suka, ko kuma 'yan fim su ne waɗanda iyayensu ba su san yadda za su yi da su ba, matan da ke shiga cikin Kannywood saboda wani abu na rashin tarbiyya da rashin kyautawa da yake faruwa a cikin wannan masana'anta. To in dai har iyayenka sun san da za su yi da kai, ya za a su baka ka shiga wannan masana'anta? Wannan martani ne aka yi mata. Daga cikin martanin da aka yi mata akwai wato mata watsatsu da suke bariki. Me yasa bata inkarin 'yan mata da suke lalacewa su faɗa bariki ba, da wasu daga cikin zaurawa, da wasu daga cikin matayen da suke ba da aure suke watsi da auren su faɗa cikin bariki? Me yasa bata zarge su ba? Waɗannan su suka fi cancantar a ce an haife su a rasa yadda za a yi da su. Idan kun fahimci maganar su, suna nufin idan ya kasance ga wata mace, ba ma namiji ba, wacce ba da za a ce an kai mace almajirci, an haife ta, ta girma gaban iyayenta, ƙarshe ta shiga harkar fim take abubuwa na rashin kyauta waɗanda ko kare ba zai iya shinshinawa ba, ko ta faɗa bariki, ta faɗa ta je ta tare a gidajen matan banza, ko take karuwanci na hotel hotel. Waɗannan sun yi wannan lalacewa, lalacewar da ba wani almajiri da za a ce lalacewarsa ta kai wannan. To kaga kenan ba almajirtaka ce ke lalatawa ba, ba kuma haihuwar ce ke zama sanadin lalacewar ɗan adam ba. A'a, abin da ke lalata ɗan adam shine rashin samun wani tsayayye wanda zai shiryar da mutum. To labarin wannan baiwar Allah da zan baku a yanzu, wata budurwa karuwa, duk da yake bai cancanci ma a ce mata budurwa ba, sai a ce wata yarinya karuwa, don tunda budurci wani abu ne wanda yake shamaki tsakanin, wato ko an san mace da ba a santa ba. Da zarar an wani namiji ya taki mace, ya kawar da wannan budurcin kenan har abada. Kaga ba za a ce mata budurwa ba, sai dai a ce wata budurwa, a ce wata yarinya karuwa. Wata shahararriyar jaridar yanar gizo mai suna The Info Nigeria ta rawaito cewa wato ainihin an sami gawar wata budurwa 'yan Najeriya a wani hotel a Ebonyi, a jihar Ebonyi, an wato da wani ɓangare na sassan jikinta da aka sare. Yarinyar mai suna Ugochi an samu gawarta ne a ranar Litinin ɗin nan, 2 ga watan Mai shekara ta 2022, bayan saukarta a cikin hotel ɗin a da ke wato G Hostel Junction a Abakaliki. Ugochi ta sauka ne tare da wasu mutane waɗanda ba san ko su waye ba. Bayan wani lokaci aka sami gawarta. Wani wanda yake shaidar gani da ido ne ya bayyana cewa an sami wato hannayenta da ƙafafuwanta a ɗaure, sannan kuma an yanke mata wasu sassa na jikinta. To ire-iren waɗannan yara su suka fi cancanta da a alakanta su da cewa an rasa yadda za a yi da su, sun gagari iyayensu, ko kuma iyayensu sun haife su sannan kuma sun rasa yadda za su yi da su. Sannan hanyar da suke bi, wato zinace-zinace, ɗaya ce daga cikin mafi munin hanyoyi waɗanda za a iya samar da ɗan adam.
Irin wannan abin da ya faru da wannan budurwar ba bakon abu ba ne, kaɗan ne daga cikin abubuwan da yake faruwa ga mata karuwai. Wata mummunar ɗabi'a da ta zama ruwan dare, za ka ga mata watsatsun mata, mata masu zaman kansu sun zo sun yi layi a bakin titi. Wannan yana faruwa a jihohin da ba a damu da addini ba, da wasu jihohin da suke amma arewacin Najeriya suke, amma kuma mahukuntan jiha ɗin suna da ƙarancin kula da addini. Za ka ga sun yi layi a titi, ana zuwa ana ɗaukar su. To ire-iren waɗannan watsatsun mataye suna faɗa cikin riskin faɗa hannun 'yan wato ƙungiyar asiri waɗanda za su yanke sassan jikinsu su yi tsafi da su, ko 'yan garkuwa da dai makamantan haka. Amma galibi sun fi faɗawa komar wato ko 'yan ƙungiyar asiri, kamar da ya faru ga wannan yarinya, aka je aka yanke mata sassan jiki. Idan ba rashin hankali ba, me zai kai baki san mutum ba, bai san ki ba, baki san ina ne gidansa ba, wani naki bai san shi ba, babu wanda ya san ina kuka haɗu, ina za ku tafi. Hakan nan ya buɗe muki mota ki shiga saboda kwaɗayin abin duniya, ce zai kai ki wani hotel ko ya kai ki wani waje. To da haka shashashan mata sai a yi a hankali. Ire-iren waɗannan abin ban haushin ma za ka samu in an ɗauke su an kai su wannan hotel, ana iya ɗiba kwanaki, wannan ɗin ya mai da su kamar matarsa. Ya ɗauki kwanaki ya fita ya je ya dawo inda suke. Wani su sati, wata ma sai ta shafa wata a cikin hotel. Wani shaidani yana ɗaukar nauyin ta, ba ta san shi ba, haɗuwar titi. To kaga sanda take bacci zai iya kashe ta, ya ɗebi sassan jikinta ya zuba a jaka kuma ya fice ya tafiyarsa. Masu gadi ba za su taɓa tuhumarsa ba tunda tare kuka zo. Dan ya fita shi kaɗai ba za a zarge shi ba, musamman in an ga dama ya fita ya dawo kuna tare, ya ƙara fita ya dawo kuna tare. To sanda ya so ya aika aika akan ki, yanke miki sassan jiki ya fice, ya zama dole wani ya zarge shi ba. Allah Ubangiji ya kyauta. Yin amfani da sassan jikin mutum domin sihiri ɗaya ne daga cikin miyagun ayyukan da matsafa ke sa mutane su yi don su sami abin duniya. Kuma yana cikin abubuwan da suke raba mutum da Allah rabawa ta dindindin. Duk mutumin da ya je karɓo sihiri irin wannan da ma makamantansa, duk wani dai sihiri don ya samu wata biyan buƙatar duniya, kamar ya je ya ce da Allah ne, "Ya Ubangiji, ka bani rabona na lahira a nan duniya." A lahira ba shi da wani rabo, kamar ya roƙa kansa wannan ne. Allah Maɗaukakin Sarki na cewa walaqad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq. Su kansu bokayen sun san cewa duk wanda ya siyi sihiri, ya je ya karɓa, ya zaɓi sihiri akan tauhidi, to wannan mutumin ba shi da wani rabo a lahira. Su kansu bokaye sun sani ba a yin sihiri kuma a samu rabon lahira, amma tare da haka wasu suke. Ƙungiyoyin asiri da ke amfani da sassan jikin mutum sun shahara galibi a kudancin Najeriya. Sannan fina-finan da ake a kudancin Najeriya ɗin sun sa wasu daga cikin mahukuntan Najeriya sun fara tunanin tsaurara doka akan masu yin fina-finai ɗin, akan wato ko nuna fina-finan sihiri, kasancewar wani lokacin a cikin fina-finai ɗin ake kwaikwayowa ko kuma ake samun ƙaimi wajen faɗa cikin wannan mummunar ɗabi'a. A cikin wata huɗuba, malam ya tsorata sosai game da wannan ƙungiya ta asiri da wannan tsafi da wannan sihiri da mutane suke yi domin neman abin duniya. Saboda fa'idar jawabinsa na ga ya kamata in sa muku, domin yana da alaƙa matuƙa da abin da muke magana a kai.
A shiga wajaje ana neman sauri a wurin neman kuɗi. Yau samari musulmi wanda bai da addini yana iya kawo ubansa, yana iya zuwa da uwansa, wai ya yi kuɗi a duniya don ya huce ma takaici. Yau ka duba samarinmu waɗanda ba su da addini, ƙarancin aƙida, mutum na iya zuwa ko'ina don ya yi kuɗi. Waɗansu yau sun je sun zamna Ankara, sakawa ne aikinsu. Musulmanmu a yau matattaranmu akwai yara matasa wanda da addini zai alfahari da su gobe, an aurar da zuciyarsu an bai shaidan. Akwai jarida da taba karantawa a Ghana munga, wai wani da ya je karɓan maganin kuɗi, ya je ya ci shaidanci, she aka ce mai, turin ya ce mai kuɗin zai samu, amma kowane rana ya ringa amfani da baƙaƙen mata 70. Taka ya kama jima'i kenan na haramu. Rana ɗaya duk inda mata 70 suke buduri sai ya biya lalata su saboda biyan bukatarsu na rayuwa. Wai ya yi wannan ya waye gari Allah ya jarrabe shi da wani kurji da kazuwa a cikin gangan jikinsa. Har yanzu da ya kai ga wannan marhala yake confess ɗin abubuwan da ya aikata. Gashi nan yau ga kuɗi sama da miliyon 30 na dola a cikin akawuntinsa, amma bai iya ci. Ya kai samarin da kake son sauri, duba da wa'ansu suka sa kansu cikin hallaka, suka hallaka duniyan nan ba su more ba. Wala Allah ya ɗauki ƙanwansa ya je ba shaidan, ya yanke ta ba shaidan, ya ɗauki uwansa. Akwai masu ɗaukan iyayensa su zo su ci maganin kuɗi. Yanzu ka ɗauki uwanka ka baye, ka ɗauki ubanka ka baye, ka more, ka samu kuɗin. Dan Allah sai waye more da kuɗin? Kuma wallahi kuɗi Komin yawansa, komin daɗinsa, in dai ba iyayenka za su more tare da kai ba, kuɗin bai da albarka. Bayan Allah, yau samari mu sun kai ga wanga marhala, sun manta da Allah. Sanadiyya me? Sanadiyan tsiya, ba talauci ba ne ba. Yau ka duba rayuwarmu na zango, duba zango in general a yau, kalle rayuwarmu ta hanyar fasadi. ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. Yau ko ina cikin zango ana sabon Allah, bai sa talauci ba zai muna yawa ba? Yau ka duba, ba ma talauci kawar ba, an jarrabe mu da yawan kazunzumai a daki, yawan ɓeraye, yawan ainihin abubuwa ga shi nan. Bala'i ta talauci, bala'i ta musiba, sabon Allah ke jan wa'annan duk gaba ɗaya. Ubangijin Allah ya ce ba za ku taba samun walwala ba sai kun koma zuwa ga Allah. Ya ku al'umma musulmi, sabon Allah abin da take jawo kenan. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce khamsun, abubuwa guda biyu, in Allah, abubuwa guda biyar dai kan in Allah ya jarrabe ku da shi, ina neman sarin Ubangiji ma kada ku ga wayannan abubuwa cikin rayuwa. Manzo Allah na gaya masahabai. Abu na farko, manzo Allah ya ce lam tazhar al fahishatu fi qaumin qat hatta yu'linu biha illa fasha fihim at-ta'un wal awja'i allati lam takun fi aslafihim. Manzo Allah ya ce abu na farko, alfahasha ta zina, alfasha ta luwati ba za ta bayyana a cikin zamantakewanku ba sai Allah ya jarrabe ku da curuta daban-daban, da wa'ansu ciwon da ba kakanninku ban santa ba. Yau gashi nan sanadiyar sabon Allah, duba curutan da muke fama da ita a cikin zamantakewanmu. Wani na iya zuwa hospital a binkita, a yi mai gwaji, a gano wani ciwon da ma doktoci sai an tattaru kai ba san menene sababi, ina ciwon ta fito ba. Me ke jawo wannan? Idan sabon Allah ta yawa. Ya ka duba zina yanda ya afko a cikin zango. Wa'yansu na nan dangi na mutane a yau cikin zangonninmu, cikin zina suke ci, ciki suke sha, ciki suke sutura, ciki suke komar a cikin rayuwarsu yau a zamantakewarmu na zango. Ko musulmai ne, 'yan wayenmu ne, yayanninmu ne, kanninmu ne, a cikin zina ake komar. Wa'ansu a yau zamantakewarmu a yau ba su da kasuwancin da suke yi sai dai tijaran buduri. Akwai hajiyoyin da aikinsu ne a yau, akwai alazai zangon da aikinsu ne a yau. Duk wani mai kuɗin da ya sauko a hotel, ita za ta je da album na yaran mata a zango, matasa buduri wanda da an shirya rayuwarsu da musulunci ta huta. Za a je da album su a nuna tsirara, a nuna wani ƙato a cikin hotel. Mata ga su nan 10, ka zabi wanda kake so. Ita za ta yi jinga da shi wannan dan attajiri da wannan mai matsayin a hotel, ta yi jinga da su. Nawa za a biya one night? Za ta yi ta charge ainihin $1,000. Ita idan ta zo, wanga miskiniya tana neman tuwo ne da koko ta ci, sai a bata wani 50 Ghana kawai, a je a lalata ta. Wani namiji daga nan zai samu wata iskancin ciwo ya sa mata, ta lalace. Gobe ta zo tana yawo bakin masallaci, wa sa mata malami ta aura. Ta bayan Allah, zamantakewar mu yau, wa'ansu kuɗin su ta wanga hanya ne, kuma ba kowa ba ne, sanannu ne a cikin zamantakewar mu. Ana farautan yara matasa ƙanana, za a sai musu katuwan phone a sa hannunsu, ana linking su da samari. Yariya karama under age ta kira tana ce, "A hajiya, yaya abin yanzu ya jima fa, ya mun jima abin bai zo ba ne, a linkin mu fa, gari yayi zafi, muna so abin da za mu ci." Ana hada su kuma waɗanda ke iskanci da su musulmai mata, kuma yawanci su arna ne masu bawalin tsaye, 'yan iska. Da haka ake kwasan kanninmu yara da yayinninmu yara ana ba su. Wa'yansu a zango aikin da suke kenan, inda suke tara kuɗaɗen su kenan. Da irin wanga rayuwa, yaya za mu huta a rayuwa? Yaya talauci ba za ta yi muna yawa ba? Yaya wahala ba za ta yi muna kakatutu ba? Wa'annan mutane su kuma ne wai idon gari fa a cikin cike ciyar da iyalansu. In ba wannan tijara ba, ba su ci ba su sha. Wai ina za a je da wanga rayuwa?
A wani takaitaccen rahoto da muka samu, jaridar Aminiya ta rawaito cewa An kama wani fasto da laifin yi wa 'ya'yan abokinsa ciki guda biyu. Jaridar Aminiya ta rawaito cewa kotu ta yanke wa wani fasto hukuncin ɗaurin rai da rai kan laifin yi wa 'ya'yan abokinsa tagwaye masu shekara 12 fyaɗe. Ma'ana 'yan mata ne guda biyu, 'yan biyu, Hassana da Usaina, ya je ya yi lalata da su, kuma kowace ya yi mata ciki tare da kasancewar shi ɗin fasto ne. To wannan gabar abin da nake so in ce shine wannan ma ya ƙara fasara irin amsoshin da aka bai wa fim. Me yasa ake sukar haihuwa ta hanyar aure? Mece ce manufar maƙiya aure? Mece ce manufar maƙiya addini game da sukar haihuwa? Yanzu idan muka duba za mu ga cewa zina ita ce mafi munin hanyar da za a haifar da 'ya'ya marasa albarka. Yanzu shi wannan fasto ne. Yanzu inda aure ne watakila wani ya je a ce addinin sa ya hana. Amma kaga gashi ya je ya yi zina da 'yan biyu, ya da kanwa, ya lalata zumunci, ya jefa sharri tsakanin 'yan uwan juna, kowace kuma ya bata ciki. Kaga za a samu wasu 'ya'ya barkatai da ba su da uba, ba su da uwa, waɗanda ba za a san yadda za a yi da su ba, ba a san yaya za a yi da su ba, su da wata gata takamaimai. To kaga wannan shi ya fi cancantar a soka, ba wai haihuwa ta hanyar aure ba. Duk da yake ina gaya muku tana da wani janibi na gaskiya game da waɗanda za su zo mutum yana talaka ya je ya tara mata ya zo ya ta haihuwa. Wannan gabar gaskiya a bar a duba shi. To amma kawai yanda aka ba da saƙon ne akwai wata, za mu iya cewa akwai wani nau'i na kamar izgili izgili da rashin kulawa game da haƙƙin wato ko addini. Amma in ban da haka, addinin Musulunci ma bai ba da damar mutum ya yi aure ba in ba shi da halin riƙewa. Amma haihuwa kam Allah shi yake ba da haihuwa, kuma haihuwa tana ɗaya daga cikin abin da addini yake so. Da haka wajibi ne a lura da irin waɗannan abubuwan. Domin ko akwai maganganu da yawa da shahararru suke yi ire-iren su, inda za ka bi diddigi a zahiri za ka zaci magana ce mai kyau, amma kuma a ɓoye akwai wata manufa wacce take ba mai kyau ba. Da haka waɗannan fastoci ire-iren su su ya kamata a soka, ko mu ce ire-iren mutane masu haihuwa ba ta hanyar aure ba su ya cancanta a soka, domin su ne suke haihuwar 'ya'yan da ba su da gata, ba su da wani mai kula da su. Muƙaddara wancan an haife shi a hanyar aure ba a kula da shi, shi kuma wannan ba ta hanyar aure aka haifa ba an kula da shi. Ba shakka wancan ya fi albarka sau dubu sama da wannan mara albarka ɗin wanda aka haifa ta hanyar zina. Allah Ubangiji ya kyauta. Rahoton na Aminiya na cewa kotun hukunta laifukan cin zarafi ta yankewa Fasto Michael Olisa mai shekara 54 hukunci ne bayan an ta gano yadda ya riƙa yi wa tagwaye fyaɗe a lokuta daban-daban. An yanke masa hukuncin kisa ne a hukuncin ɗaurin rai da rai ne sakamakon wannan mugun abu da ina ma a ce wannan hukunci babu wani abu da zai zo tunkuɗe shi, ina ma a ce kuma wato a riƙa zartar da hukuncin kisa ga wanda yana da aure je zakewa irin waɗannan abubuwa. Kai shi kansa fyaɗe ya cancanci a ce wanda ya yi an kashe shi domin a kawo ƙarshen irin waɗannan fitintunu. Na ga wata ƙabila da su in sun kama mutum ya yi fyaɗe, azzakarinsa suke sa wani ƙarfe su feɗe wannan azzakarin irin yadda ake feɗe akuya, ƙarshe su raba mutum da al'aurarsa. Allah Ubangiji ya kyauta. Wanda ta iya yiwuwa ma dai ƙarshe wanda aka yi hakan bai zama dole ya rayu a duniya ba. To kaga wannan shi yafi dacewa da masu aikata laifukan fyaɗe. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya ba mu lafiya da zama lafiya, ya mana maganin abin da ya fi ƙarfin mu. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.